Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 46 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. A hankali ya fito daga cikin motar cikin takun nan nasa na ƙasaita. Idan baka san shi ba za ka ɗauka ko tsaba iyayi ne ya masa yawa, amma kuwa haka Allah ya yi sa da tafiyarsa ta musamman. Kai tsaye shigo cikin babban falon gidan yayin da gabansa ke wani irin faɗuwa, ai da sauri ya sanyo kansa cikin falon. Ganin umminsa zaune hakan ya sa shi sauke ajiyar zuciya tare da yin hamdala a zuciyarsa, domin tunaninsa ya ɗauka ko wani abu ne ya sami ummin nasa. Zinat na ganinsa ta zabura ta miƙe tsaye, ta ƙaraso gaban shi, gaba ɗaya ta gigice sai kuka take. Mai haddan Allah ka zo ka gaya mama ba za ka ƙara aure ba, ni kaɗai na ishe ka rayuwar duniya, dan Allah kuma zan haihu wallahi, ni ma ina son na haihu da kai. Dan Allah dan annabi ka fahimtar da ita, zan iya haihuwa ni ma kamar kowace mace. Ka faɗa mata ba na son kishiya, wallahi muddin aka min kishiya wallahi za ku rasa ni gaba ɗaya dan zan iya kashe kaina. Jin haka ya sa Dini jan mugun tsaki tare da buge mata hannunta da ta riƙe shi da shi. Abin haushi abin dariya, a hankali Ummi ta miƙe tsaye tare da kamo hannun Zinat ɗin ta jawo ta zuwa jikinta. Ta zaunar da ita kusa da ita game da cewa, haba Zinat, ki nitsima, me yasa kike irin haka? In ce magana ce kawai ake yi. Ko kin ga an yi miki kishiyan ne, duk kin miki ruɗe, kin tada hankalinki, ni ma kina neman ki tada min da nawa. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata. Dan Allah Ummi, ki ma daina ambatan min sunan kishiyar nan, ji nake kamar mutuwa zan yi, numfashi na har neman ɗaukewa yake. Duk hankalin Ummi ya tashi da ganin yadda yarinyarta ta dawo cikin ƙanƙanin lokaci. Lallashinta kawai Ummi take yi. Mama da ke zaune ta zuba masa idanu kawai cike da mamaki, baki a sake. A hankali ta numfasa sannan ta ce, dan ƙare. Lallai yau na gane wa idanuna abin da ake faɗa a cikin gidan nan. Ashe dai da gaske ne Fadila ke ce kike ɗaure Zinat gindi take wulaƙancin da ta ga dama. Dan wulaƙanci ma hawan lallaɓa yarinya kike kan za a mata kishiya, kanta aka fara yi wa mutum kishiya? Mama ta dubi inda Zinat ɗin take zaune tana raska kuka. In ce ciki na ji an ce kin zubar har sau biyu. Shine yanzu dan tsaba iskanci zaki ce wa mutane kina son haihuwa? Da can kin san kina so, me yasa kika zubar da shi? Ummi za ta yi magana, mama ta dakatar da ita. Abin da nake so ku sani shine wallahi wallahi Nasiru sai yayi aure, zai ƙara aure, matsawar baki haihu ba Zinat, dan ban ga alamun kina da tausayi ba ke kanki Fadila. Ubansa ya haife shi shi kaɗai, ya mutu ya bar shi, amma shi ya ƙare a babu ko ɗaya, sam hakan ba zai yiwu ba. Ummi ta sassauta murya ta soma bawa mama haƙuri, yayin da Zinat ita kuma ke kururuwa tana rasga kuka har da shisheƙa. Dini riƙe da wayarsa yana daddannawa, ba ma shi da niyyar cewa komai, amma jin abin da mama ta yi wa umminsa ya so ran shi kuma ya tsaya masa a rai, don haka cike da haushi da takaici ya ce, haba mama, me yasa zaki ce haka? Na ga ita ma dai Zinat ɗin nan da yake ce ba ta ummi kaɗai ba ce, don haka bai kamata ki ce wai ummi ce ke ɗaure mata gindin yin iskanci ba. Ya kamata ki wa ummi na uzuri, kuma aure aini ne mai yin shi, idan na so zan yi wa mamata kishiya wato Zinat, ba sai an sa ni ba, idan ban ga dama ba kuma babu ub. Ai tun bai kai ga ƙarasawa ba, ummi ta yi tsalle ta dira a gabansa tare da rufe masa baki don ta san aika aika yake shirin yi. Mama da ke zaune har lokacin ta dinga girgiza kai kawai. Me yasa kika rufe masa baki? Eh? Ai da kin bashi ya ƙarasa abin da ya niyya. In ce irin taki kalar tarbiyya kenan. Amma ku sani wata 9 kawai na baku. Tana cika ko haihuwa ko amarya a cikin gidan nan. Ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin barin falon. Ummi ta bi bayanta tana ba ta haƙuri don ita ba ta son tashin hankali, kuma ko tana so ba za ta iya da familin Muhammad Bello Khalil ba. A Hasaladini ya soma hawa bene yana takawa bibbiyu yayin da Zinat ke biye da shi a baya tana kuka gami da bashi haƙuri. Dan Allah my sweetheart ka yi haƙuri kada ka min kishiya, wallahi ba zan iya zama da ita ba. Na shirya zan baka duk kalar ɗan da kake so a duniya, ni ma ina son baby, Allah ne kuma bai bani ba. Ta yaya Allah zai baki haihuwa Zinat bayan baki son kyautarsa kin butulce wa ni'imar ubangijinki? Dini ya faɗa a ƙasar ransa, idanun shi a rufe ya ƙarasa shiga cikin ɗakinsa. Warwas ya zube a kan gado yana fidda numfashi sama-sama. Kuka tarke har lokacin fuskarta ta yi jazir abin ka ga farar mace. A hankali ta soma cire masa takalminsa, ta je ta ajiye a inda yake ajiye takalmansa.
Ta dawo ganin yana ƙoƙarin son ɓalle maɓallin gaba rigarsa. Hakan ya sa ta ƙarasa da sauri ta shiga ɓalle masa. Ya miƙe tsaye tare da zare riga da wando, ya saura daga shi sai ɗan ƙaramin boxer. Kukan ya ishe ni haka, bana buƙatar hayaniya. Yana gama faɗin haka ya shige ban ɗaki, har ya fito kuka take tana masa magiya. Tausayi ne ta ba zuciyarta duk da tsananin haushinta da yake ji a ran shi. Hakan bai sa ya ga ana wulaƙanta ta ya ƙyale ba, don ko babu komai ita ɗin wata aba ce mai daraja a wajen umminsa. Don haka cikin sanyin nan nasa ya sa hannuwansa duka ya jawo ta zuwa jikinsa ya rungume ta tsamtsam. Rungume take a faffaɗan ƙirjinsa har a lokacin, yayin da hawayen tausayin kanta ke ci gaba da bin kuncinta, da na sani tattare da damar abin da ta aikata wa kanta a can baya suke damun zuciyarta. Haƙiƙa rayuwa ba ta da tabbas, gashi komai yana neman tsaya mata. Zuciyarta ke mata wani irin zafi, yau ta zo mata da abubuwa mafi muni. Kishiya fa, yau ita Zinar da kanta ake ƙoƙarin son sanya mijinta ya ƙaro mata kishiya? Kishiya? Ta sake maimaita hakan a ƙasa ranta. Abin da tafi mugun tsana a rayuwarta kenan, wata abawa ita kishiya. Ƙirjinta ke mata raɗaɗi da nauyi tamkar an ɗora mata dutsen dala. Ita kaɗai ta san yadda take jin zuciyarta da gangar jikinta. Wani irin masifaffen kishin mijinta ne ke sake taso mata fiye da yadda take ji a da. Tsanar sauran matan da ke duniya zaune babu aure ne ya diran mata a lokacin. Kukanta ya soma damun zuciyar Dini, kasancewarsa mutum mara son damuwa da yawan hayaniya. Hakan ya sa ya soma sassauta rungumar da ya mata, daga ƙarshe ya ma raba ta da gangar jikin shi gaba ɗaya, tare da zuba mata rikitattun idanun shi kawai, don shi sam kwata-kwata bai iya wani abu wai shi lallashi ba, balantana har ya tsaya yana wani ɓata lokacinsa wajen lallashinta. A dake ta ji sautin muryarsa, "Malama, kiyo mutane shiru, dukkin bikin cika mun kunne da wannan banzan kukan naki mara ma'ana. Ko uban wani ne ya aike ki wulakantar min da cikin da Allah ya baki tun farko? Wallahi idan kika sa damuwarki ta shafi lafiyar mahaifiyata akan magana kishiya, sai na baki mamaki. Kishiya ba ma ɗaya zan miki ba, har biyu idan na ga dama sai na yi, in ya so ki mutu sai ki kashe kanki kamar yadda kika ce, sha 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 kawai." Ya ƙarasa faɗin hakan yana mai ɗan jan dogon tsaki. Take jikinta ya ɗauki rawa jin maganar ba ma kishiya ɗaya ba, har biyu idan ya so zai. Ai ba ta san sanda ta zube a ƙasa tana kuka tana girgiza masa kai, dan gaba ɗaya kasa magana ta, sai jujjuya kai kawai take tana zub da hawaye tamkar ƙadangarwa. Wata uwa harara ya watsa mata, haɗi da binta da wani irin kallon banza wanda ya sa hanta cikin ta kaɗawa. Zuba mata ido kawai yayi, ya ƙi cewa komai. "Wayyo my heart, dan Allah kada ka min kishiya, dan girman Allah kada ka min kishi." Sai kuma ta yi shiru tana ci gaba da kuka. Bakinsa ya taɓe tare da cewa, "Kinga, miƙe ki bar min ɗaki na, kin san fa ni bana son damuwa." Yana gama faɗin haka ya haura saman gadonsa ya ɗau towel, dama kuma abin da ya fito da shi kenan. Ban ɗakin ya sake komawa ya saka wa kansa ruwa tare da ɗauro alwala, sannan ya fito ƙugunsa ɗaure da towel. Mamakin ganin ta har lokacin bata bar ɗakin ba, tana nan durƙushe tamkar yadda ya barta. Ganin yanayinsa da kuma yadda yake kallon ta rikitattun idanun shi masu matuƙar birkita mata ƙwaƙwalwa da hanta da kuma zuciyarta, gami da hana zuciyarta ta sukuni. Hakan ya sa ta miƙe tsaye da sauri, jikinta harawa yake tsabar tashin hankali. A su kwana ta bar masa ɗakinsa don ta san halin masifarsa, ba ƙaramin aikinsa ba ne ya shuka mata rashin mutunci. To ‘yan uwa, ku dakace mu a nan, sannan ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada ku manta wajen ci gaba da danna mana subscribing gami da yin liking da comment wajen ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku ci gaban wannan labarin. Mun gode.